To, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه. ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما، مأواهم جهنم، كلما خبت زدناهم سعيرا.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Litinin 8 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke 18 ga watan Maris, shekara 2024, shekara ta miladiya. To, kafin mu fara tafsiri a wannan People Mega Farming Project da muka yi kudirin mu fara shi wannan shekara insha Allah, shine mu taimaka wa juna, mu yi gayya, mu yi yin manya-manyan gonaki, bayan ƙanana da mutane suke ba. Ko manomi ma yana noma, bai hana shi shi ma ya shigo cikin wannan gangamin ba, na ganin cewa za mu iya da kanmu mu ciyar da kanmu, ba mun dogara da wayansu ba. Kuma muna kiran wayansu garuruwan ma su yi irin wannan tsari, domin in mun haɗu gaba ɗaya za mu iya fitar da abinci a wannan ƙasa da Allah ya bamu mai albarka, abincin da zai iya riƙe wannan al'umma ta huta da maroko, ta huta da kuma neman bashi wurin aiki. Amma sai mun tara dukiyarmu. Daman su ma bankuna ai kuɗinmu ne muke tarawa, manya-manyan kamfuna kuɗinmu ne muke tara. To me yasa tsakaninmu mu tara mana tsakaninmu mu huta da wani riba da mu, mu tsaya mu ga mun yi wannan aiki? Ina kiran kuma duk wanda za su irin wannan, don Allah su ji tsoron Allah. Wannan jihadi ne na yaƙi da talauci. Su ji tsoron Allah, duk abin da aka tara su tsaya su yi shi fi sabilillahi, kada su sa wani yaudara da cuta a ciki. A yadda muka yi shine za a ba da wayan telefon guda biyu, wanda ke da sha'awan ya zama manomi, ko da yake bai mallaki gona ba, ko da yake bai mallaki wani abu ba na noma, ko da ma ilimin noma, amma yana da dukiya da Allah ya bashi, zai iya kawowa a haɗa gaba ɗaya a yi noma. In an girbe, an fitar da riba, sai a raba riba daidai yadda kowa ya saka hannun shi. Wayannan telefon nan ba da za a bayar, za a buɗe musu WhatsApp group, yanda in ka biya kuɗinka za ka shiga WhatsApp ka san abin da ke faruwa kowace rana, sai an baka labarin me yake faruwa, nawa jimillar gaba ɗaya da aka tara, da kuma me ake yi da wannan kuɗi, ya zama komai ana yin shi a bayyane. Wannan telefon ɗin ko guda biyu, na farko Airtel ne, shine 090 48323399, da Turanci 09048323399. Na kuma MTN shine 080 30 3 35 89 87 36. Da Turanci kuma 080 35 89 87 36. Mai buƙata sai ya rubuta sunan shi da jawabai dai da za a yi, ya yi magana da wakilin wannan program ɗin, sannan shi zai bashi yadda zai samu form na registration. Form ɗin kyauta ne ake bayarwa. Sannan kuma mafi ƙarancin wanda zai iya wato investing kuɗin shi, zai sa hannun jarin shi a cikin wannan abu.
zai sa hannun jari,
Hannun jari ne mafi karanci shine 50,000, amma ba mafi yawa, domin a yanzu haka muna da hekta 20, amma in kuɗi ya yawa za mu ƙara hektoci yadda za mu iya noma su insha Allah. Niyyarmu shine mu fitar da abinci mai yawa ƙwarai da gaske, kuma mu taimaka wa juna, wanda ya sa jari kuma ya samu ribar shi ba tare da an rage mishi wani abu ba. To kamar yadda kuma ake raba riba, mutum ya sani fa ana kuma raba hasara, amma ba ma fatan hasara, muna fatan insha Allahu Allah zai ga niyyarmu, ya ga kuma yunkurin da muke yi, muna ƙoƙarin yaƙi da wannan talauci da ya addabi wannan al'umma. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya ba da ikon haɗin kai mu yi wannan abun da sauran garuruka gabaki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa.
Amin.
Akwai wani bawan Allah ya kawo ƙur'anai guda uku domin mutanen prison da suka koka. Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Akwai wata baiwa Allah wa a wani yaro ne ɗan shekara 4 da wata 3. Wannan an kawo shi Barau Dikko Teaching Hospital, Kaduna State University. Yaron nan ya je an duba ƙirjin shi, an gane yana da ciwon zuciya wanda ke kira tetralogy of Fallot. Tetralogy of Fallot. Cikin zuciyar shi akwai matsala, an haife shi da ita. Yana buƙatar 1,500,000 domin a yi mishi aiki a Abuja. Wanda ke so ya taimaka to sai ya zo nan Sultan Bello, za a bar takardan wurin ko Malam Nasiru. Ga ta Hajja Binta Ibrahim Abdullahi, ita ce uwar yaro wadda take neman taimako. Na shi kuma bawan Allah nan da ke muna interpreting, Malam Abdulkadir, shi ma wancan shekara mun yi shelan irin ɗan shi, shi ma na da irin wannan ciwo. Alhamdulillah, an samu wani bawan Allah wanda ya biya kuɗin aikin nan. Allah ya saka mishi da alheri. To, wa alaikum salam. To. To, Allah saka da alheri. To, yau Allah ke gaya muna, wa man yahdillahu fa huwa muhtadi, fa huwa muhtadin, fa huwa al-muhtadi, wa man yudlil falan tajida lahum awliya'a min dunihi. To, duk wanda Allah ya shiryar, fa huwa al-muhtadi, shine shirye. Wato shirya Allah ita ce shirya. Wanda Allah ya shirya shine shirye. Wa man yudlil, kuma wanda Allah ya batar, falan tajida lahum awliya, ba za ka samu majibinta gare su ba, abokai, yahdunahum, wanda za su shiryar da su, min dunihi, baicin Allah. Wa nahshuruhum yawmal qiyamah, kuma ran tashin kiyama Allah zai tada su ma shine suna masu tafiya ala wujuhihim. Allah zai tada su, maimakon su tafiya kafa sai a juya su sun ga tafiya akan fuskan su, umyan, wanda za su zo ga su makafi, kuma ga su bukman, ba sa baibaye, wa summan, kuma ba sa ji. Ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce jahannama. Kullama khabat zidnahum sa'ira, duk lokacin da harshashin wutan jahannama ya bice, sai kuma Allah ya ƙara hura wannan wuta ta ƙara babbaka su, wa iyazu billah. Yani sakana, duk lokacin da wannan wutar ta rage lahabuha, Zidnahum sa'iran talahuban wa ishti'alan, sai a ƙara hura wutan kamar zuga zigi ake sa ya ƙara hura jahannama duk lokacin da ta yi ƙasa. Wannan ya nuna kenan jahannama waquduha an-nas wal hijara, wato lokaci takan ƙaru ta rage, ta ƙaru ta rage. Wa iyazu billah, Allah tsare mu daga wannan. Wato shirya Allah ita ce shirya, saboda haka mai neman shirya ya neme ta wurin Allah. In kuma Allah bai shiryar da shi bai batar da shi, wallahi ba mai iya shiryar da shi. Allah ya gaya muna game da manzo Allah, innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha wa huwa alamu bil muhtadin. Kai manzo, a gaya maka cewa ba ka iya shiryar da wanda kake so, amma Allah ne ke shiryar da wanda yake so, kuma shine mafi sani ga wanda yake shiryayye. An ruwaito a hadisi muttafaqun alaihi an Ibn Musayyib an abihi, ga wurin shi sai ko da yaje sai samu Abu Jahal. Abu Jahal shi ma shi kuma dan uwan shi ne, tunda shi ma ammi annabi ne. Faqala ay am, yana kiran shi ay, yani harfin nida, ya am qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Kace la ilaha illa, kalma da zan yi hujja da ita a gaban Allah gobe tashin kiyama, in ce Allah yayi la ilaha illallah. Fa qala Abu Jahal, Abu Jahal wa Abdullah bin Abi Umayya, yana tare da Abdullah bin Abi Umayya, sai suka ce mishi ya Aba Talib, ya kai Abu Talib, targhabu an millati Abdul Muttalib, shin kana fatan wani addini ba addinin Abdul Muttalib ba? Fa qala an-nabiyyu la astaghfiranna laka ma lam unha anhu. To dai tunda baka ce ba, lalle zan nema maka gafara matukan ba a hana ni ba. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauko, ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai kasance ga wani ga annabi ba da wanda suka yi imani su yi gafara ga mushrikai, su nemi gafara ga mushrikai, walau kanu uli qurba, ko da sun kasance makusantan wato mutane gare su, bayan ya bayyana gare su annahum ashabul jahim, wato sun ga sun mutu suna shirki. In mutum ka ganshi ra'ayul ayn ya mutu yana shirki, to zaka yi san cewa dan wuta ne, kuma bai halatta ka mai istighfari, ko da mahaifinka ne ko ɗanka ko matarka ko ɗan uwanka, inda ya mutu yana shirki baka ba mai istighfari, domin yana sa Allah ya wuce. Wanda bai yarda da akwai Allah ba, ko akwai Allah amma akwai wanda yake tarayya da Allah a wasu abubuwa, shine kuma kake mai neman gafara Allah. Wa nazalat, haka nan kuma Allah ya saukar da wannan aya, innaka la tahdi man ahbab, lalle kai baka shiryar da wanda kake so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi ila siratal mustaqim, abinda yazo da shi yana iya shiryar da mutane zuwa hanya, amma ya ɗauki imani ya sa a zukatan mutane ba zai iya ba, ba wanda zai iya sai Allah shi kadai. Ashe in kana neman hidaya wurin wa zaka neme ta? Shi yasa ake cewa ihdinas siratal mustaqim, so biyar dole ka ce kowace rana ihdina, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ne yake shiryarwa, ba wani wanda yake shiryar da kai, sai dai mai annabawa Allah ya ba su abin shiryar, wato sun zo da shi. Allah ya ba mu muwafaka. Wannan ya nuna Abu Talib ammin annabi ya mutu mushriki, kuma ya nuna Abdul Muttalib shi ma ya mutu mushriki, shine wato kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cika da imani gaba ɗaya. Zalika
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
To zalika jazaohum bi annahum kafaru bi ayatina wa qalu. Wancin ya kasance in lokacin da duk wutar jahannama ta bice, wato ta rage, zidnahum sa'ira, sai a ƙara hura ta, wato ba sauƙi. Wannan rashin saukin nan, zalika jazaohum, wannan ne sakamakon su, bi annahum kafaru bi ayatina wa qalu, domin ko sun kafirta da ayoyinmu, suna cewa munkirina lil ba'th, suna inkarin cewa Allah ba zai tayar da mutane ba.
A idza kunna izaman wa rufata, shin mun mutu aka binne mu muka zama kasusuwa, wa rufatan da rududdugan, wato rududdugan kasusuwa. Alam a inna, shin mu lamab'uthuna khalqan jadidan, za a sake mai da mu wata halitta daban? Suna shakka yanda, wato suna shakkan ai ba'than jadidan aw hal ai makhluqin, za a sake mai da mu halittattu, sababbin halittu, bayan mun zama kasusuwa, kashi ya rube ya komai. Suna duk mai shakkan ba'ath, duk mai shakkan ba'ath yana shakkan kuduran Allah. Wanda ke shakka, ke taraddudi cewa Allah ba zai iya tada shi ba, to yana shakka da kuduran Allah kenan. Wai shin Allah da ya yi ka yanzu ɗin nan, ya yi ka walam taku shay, baka kasance komai ba, ya halitta ka, ya baka hankali, ya ce maka kuma zan tada kai. Shi Allah da ya ce zan tada kai, kuma kaza, kuma kana shakka da wannan abu. Ya mutum da wannan yaquluna a cikin suratul nazi'at, yaquluna inna lamarduduna fil hafira. Kafirai lokacin da za ta da su ta shiga fita, za mu dawo cikin wannan rayuwa, za mu sake shiga rayuwa. A idza kunna izaman nakhira, ko da yake mun zama duk abun nan kasusuwa wanda sun rube. Qalu tilka idan karratun khasira. Sai su ce kai, tunda dai mun dawo wannan karo na biyu, wannan karo ne na hasara kawai. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Tsawa ɗaya ce kawai Allah zai tada mutane, tsawa ɗaya sai ga mutane a bayan duniya. Domin duk komai in Allah ya ce kun, sai zama, don ƙudurar shi. Ka duba yadda Allah ya halitta ka, ka duba tun kana ɗan ruwa nutfa, ka zo ka shiga ka girma, ka zo a haiho ka, ka girma, ana tarbiyyanka, hankalinka, har ka zo ka zama mukallaf. A ce maka kuma Allah ya zo maka da annabin da ya zo da abin da yake ba yiwuwa sai daga wurin shi. Wannan risalan shi ne. Wannan rayuwar duniya fa rayuwar jarabawa ce, rayuwar jarabawa. Duk numfashinka jarabawa ne, cewa za sake tada kai domin a maka hisabi, ka zama kana shakka. To wanda ke shakka, abin da Allah zai sa shi kenan, azabar jahannama. Allah ya tsare mu. Awalam yarau.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم، قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
To Allah ya ce awalam yarau, shin ba sa gani, yani ya'lamuna, ba sa sani, anna Allah allazi khalaqa samawati wal ard, Allah nan da ya halicci sammai da ƙasa, ma azamihima, da yanda duk girman su yake, wanda ya iya wannan, qadirun ala an yakhluqa mithlahum, shin bai da iko kuma bai da ƙarfin ya halitta irin su? Ai al-inas fi sagar, ya halitta irin su, yani mithluhum, irin su su mutane. Wanda iya yin wannan sammai da ƙasa, to bai iya yin irin su su mutane? Waja'alahum ajalan, ko mutane saka musu ajali, lil maut wal ba'th, wato ajalin mutuwa da kuma ajalin tashi. La raiba fihi, babu wani kokonto a cikin ci. Fa abal zalimuna, amma zalimai sun kiyarda, illa kufura, sai dai juhudan, sai dai inkari da musu. Sune azzalumai masu inkarin ba'ath, wato Allah da iya halitta sammai da ƙasa. Yanzu a wannan zamani da muke ciki, wanda Allah ya buɗe baban mina sama'i fa dhallu fihi ya'rujun, mutane gashi nan ana ganin sama, an sa telescope, gashi nan yana ta ɗauko malakutus samawat wa kibriya fi samawa, abubuwa wanda ɗan adam bai iya sawwarawa.
Yanzu abinda nazariya take nunawa ma cewa wannan kaun, wato duk abin da ke cikin wannan halittun duniya, samman gaba ɗaya da ƙasa da galaxies da duk dai abin da ke cikin wannan universe, ana kiran shi universe, al'alam, alam, wannan alam ɗin nan duka. Wata nazariya yanzu mai ƙarfi tana nuna a to me hana ma a yi wani alam kuma daban, wato ya zama awalim. Shi yasa kuma ya zo cikin alhamdulillahi rabbil alamin bijam'i, zai yi ma akwai awalim, shine multi universe theory. Wannan universe din ɗaya ce kawai, zai yi cikin universe masu birjik, domin iyakan tunaninka bai da ƙarshe, ko akwai ƙarshe? Allah da ya wannan ba zai iya wani su da yawa? Kuma mun san Allah da yin wani abu, dan mutum ne da zai halaka mutum da zai halitta dan mutum da zai halatta shi, tunda daga maniyi ake yin shi. To wannan maniyi ne in an zubo shi zubowa ɗaya, daga miliyan 30 har zuwa miliyan 200, ya danganta daga mutumin. Miliyan 30 zuwa miliyan 200 ma haiwan manawi, cikin sunan duka za su mutu sai ɗaya. Wato Allah ya tashi yayi, wallahu wasi'un alim. In Allah ya tashi abu bai ɗaya biyu, haka yake yin su birjik don kudura. Ashe muna ganin ma duniyan nan tana da girma, ashe wani ba in kai in an yi tafiya an tafiya akwai awalim, sai a zo a gama ashe mu ba komai ba ne. To wai Allah nan da ya wannan sammai da ƙasa da ake gani yanzu, wai shine ba zai iya mai da kai ba? Haba don Allah, wannan wautar ta yi yawa. Allah shirya da mu. To qul.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
To qul lahum sharhan li halihim, wannan ana sharhi ne ga halin mutane allati yad'una khilafaha, wanda suke wato rayawan cewa sabaninta, haythu qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana, wato ba za mu imani ba sai ka kawo muna wato marmaro suna fitowa da sura ila akhirih, li ajali an nabsuta wa nattasi'u fi rizq, domin nan basit mu yalwata, wato mu faɗaɗa arziki. Law antum talikuna khaza'ina rahma, da kun mallaki taskar rahma ta Ubangiji, wato rahman nan shine minar rizqi wal matar, na azurta ku da kuma ruwan sama. Idan la amsaktum, lalle da ku kun riƙe kun damke, ay la baqaitum ala bukhlikum, da kun tsaya akan ruwaku wa shuhhikum, da ruwaku kuma, wala tatawassa'una li anfusikum, har kawunan kuma ba za ku yalwata musu arziki ba. Wato dan adam yanda Allah ya shi da ruwa da mako da rashin son bayarwa, shi kullun talauci yake duba, bai duba rahma Allah. Wato da Allah da kun mallaki taskokin rahama na Ubangiji na arziki da ruwan sama da sauransu, la'amsaktum khashatal infaq, da kun riƙe wannan rahama kuna a wannan arzikin kuna tsoron infaqi, wato khawfin nifadi, kuna tsoron cewa wannan rahaman nan za ta kare bil infaq, fataqturuna, sai ku zama kuna rowa. Yuqalu anfaqa fulan, wato fulan anfaqa idza iftaqara, in ya zama ya talauce, fa huwa kal imlaq, khashyata imlaq, wato tsoron talauci. Wato da za ku riƙe wannan rahma ko wannan arzikin da Allah, da ku kuka mallaki taskokin arziki na Ubangiji wanda Allah ya mai da shi rahma, la amsaktum khashyata al-infaq, da kun riƙe wannan dukiya ba za ku ciyar da ita ba tsoron cewa za ta kare. Wa kana al-insanu qatura, kuma an yi lalle mutum ya kasance qatur, bakhilan ala nafsihi, ya kasance mai ruwa akan ma kanshi kafin wani. Wato mutum ma ba zai kashe dukiyar ba, shi ma ya samu yalwa akan kanshi, yana nan damke da dukiyar, wai yana tsoron kar ta kare. To kun ga nan shi yasa da yawa zaka ga alamun wato ruwa da ɗan adam. Nan in ka kama hanya nan zaka tafi Rigacikun, Kana tafiya, kana tafiya, a hannun dama ba za ka ga wasu gidaje da aka gina ba? Ko?
Akwai su.
Me yasa mutane ba su shiga ba?
Ba gama ba.
Kuɗi ba gama ba. Kuɗin mutane an gina musu gidaje. Kawai mutumin da zai ce ga makulli wane ka cancanta ka shiga, baya so, baya so. Wa kana al-insanu qatura. Ba kuma haka ne, yanzu aka nuna mun a Turkey wani anguwa gaba ɗaya gidaje an gina amma hana mutane su shiga. Kowace ƙasa zaka ga mutane haka. Wa kana al-insanu qaturan. Rowa gare shi. Ga abu nan barjik wanda za a ba kowa ya samu walwala, amma insan qatur ya cika rowa, ba taimako. Wannan rowan ne ta sa muke cutan juna. Shi kuma Allah abin da yake so saha, taimako, a dinga kashe kuɗi. Kuma kamar yadda ce ba da rubil amal, ku yi sauri, ku yi gaggawa, ku yi abin nan. Da mun samu mutane wanda suke akwai imani, wato imani farkon shi zaka ga yana da yawan kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yawan kyauta. Akwai wasu Larabawa Arab da suka zo suka yaga raƙumma da awaki sun cika tsakanin duwatsu. Annabi ya ce ku je an baku. Suka je wurin mutanen suka ce ku zo ku musulunta, na ga mutumin da bai tsoron talauci. Imani ne rashin tsoron talauci. In kana da imani kaka ji tsoron talauci, amma me ka yi aiki. Saboda haka muna kira duk wanda akwai dukiyar mutane a hannunsu da Allah su fito su ba mutane. Kuma mun yi farin ciki, mun ji daɗi cewa gwamna na Kaduna State ya yi oda na abinci da yawa wanda yake za a raba ma mutane. Allah ya bashi ikon yin haka. Ko kuma wurin mutane, ko kuma wurin karɓa, don Allah ku ji tsoron Allah. Domin mutum zai iya karɓan buhu ya sake zagayowa kuma ya karɓi don yana da ƙarfi, ko ba zai iya ba?
Ana yi.
Ko wani zai ƙwace kuma sai ka gansu a kasuwa. Don Allah mutane ku ji tsoron Allah, ku ji jinkan juniyanku, ku ji tausayin kanku. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Allah kuma yake cewa inna ma turzaquna wa tunsaruna bi du'afaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ana ciyar da ku, ana azurta ku, ana ba ku nasara ne fa da masu kula da masu rauni. Saboda haka masu kuɗinmu muna kiransu don Allah yanzu ne lokacin ciyarwa. Allah ya ce falaqtahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin dhi masghaba wa yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Miskin wanda yake gashi nan za matraba, kamar yana kwance kan turbaya kan ƙasa, don Allah ya taimaka musu. Yatimai, marayu, yanzu da mata ga za a ban mace da mareni da yara marayu, mace da marayu, namiji mai ƙarfi ya ƙare balle mace mai marayu a wannan zamani. Ya tsoho ya ƙare, ga saurayi ɗan shekara 25, 30 zai zo ya ce maka I am jobless. Akwai wani lokaci da wasu yara suka zo suka same mu suna sayar da kayan gwanjo a nan kasuwar bacci. Suka zo suka same ni, sun yi ƙungiya, sun ce wuri na ɗinnan shine na ƙarshe da suka zo, suna tsoro. Sun bi, sun bi, sun bi, suna neman taimako. Dan aikin da suke yi an datse musu. Da suna zuwa su aika wani China ya shigo da kaya, su zo suna kayan gwanjo suna sayarwa. To an bi an datse an hana su. Sun nemi aiki, sun nemi aiki, sun rasa. To suka ce min to fa su suna tsoro. Abin da ya nuna kenan, talauci yakan tura mutane su yi barna amma ba su da hujja. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yunwa da talauci bai sa mace ta je ta yi zina abadan. Yunwa da talauci bai sa ka je ka yi sata abadan. Me za ka ƙara? Ka ƙara takawar Allah. Wanda ya shiga ko da dako za ka yi dako, insha Allahu za ka samu arzikinka kamar yadda Allah ke azurta tsuntsu. Kun ga tsuntsayen nan kullum fita suke yi nema, kullum daga mai noma tsutsa sai mai noma ɗan hatsi, Allah na azurta su. To in ka ji tsoron Allah, in dai ka fita, Allah zai azurta ka.
Amma ka cire girman kai, ka je ka yi aiki, ko da na lebura ne, ko da ɗaukan yashi, ko ɗaukan bulo, ko menene, ko tura amalanke, ko ka samu wani aiki, skills, ka yi. Nan aka nuna mana wata mata a Kano, mijinta ya mutu ya batta da marayu. BBC sun ɗauki labarinta domin misali ce, abin buga misali da ita. Da ta rasa yadda za ta yi, sai ta je inda ake koyar da takalma, takalman fata. Matan nan ta koyi yadda ake takalmin fata, ta dawo gida ta sayi kaya, ta dinga yin takalmin fata da shi ɗin nan, ta riƙe kanta, ta ilmantar da yaranta gaba ɗaya, kuma yanzu alhamdulillah ta samu wadata. An bani labarin wani shi ma wata rana ya tashi ba ko kwabo, ya ga yaran shi na kuka, ya ga yaran shi na kuka, ya ce shi ma ya fashe da kuka ya fita. Da ya fita sai ya je wurin masu gini ɗaukan yashi. An ce mun yanzu shi kanshi ya zama babban mason, yana gina, yana da gidajen shi ma na kanshi. Wato ka kyautata niyyarka a zuciya, kuma ka yi yunƙuri, kakka ce zan zauna lalaci, ko ka dinga zargin wani, kuma kaka zargi kowa. Allah ne doka muna wannan dan laifin mu gaba ɗaya. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wata musiba da ta same ku, hannayenku ne ta jawo ta, kuma Allah na yafi abubuwa da yawa da abun hannayenku jawo don tausayin shi. Saboda haka istighfar, mu dinga yawan istighfari. Amma an ce istighfari fa sai ka cika sharuɗan tuba. Annadam ala ma fat, sai kai nadaman abun da kai na zunubi na da, sannan kuma azum cewa ba za ka sake dawowa ba, sannan iqla, ka bar kuma abun. Ba zai yi kana yin abu ba kuma kana istighfari, wannan ba istighfari kake ba, kana izgili ne. Allah shirya da mu. Tayyib, wala ga ta yana Musa.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم، فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
To malai ya ce wa in kazzabu alquran falaysa bi'ajib. In suka karyata Qur'ani, to ai babu mamaki ba ne, babu mamaki ba ne. Quraish da aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa gare su, suka ce a'a, ba su yarda da Qur'ani ba, ba ba ne. Shine Allah ke ba da misali, ya ce wala qad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Ai Musa mun bashi ayoyi guda tara, bayyinat, bayyananu, wadihat, ga sunan. وهي اليد والعصا والطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم والسنين ونقص من الثمرات. Allah ya bashi hannu, ya saka hannun shi, fa idza huwa bayda, gashi hannu, ya saka hannu sai ya zama yayi fari. Wasu da suna cewa haske, amma malamai suna cewa Musa yana da udma, Musa baki baki ne. Kun san mutanen Sharq al-Awsat ba Turawa ba ne fes, Turawa ne Bani Yafif, ba Bani Sam ba, su ne farare pet. Amma Larabawa da Yahudawa da wayan nan suna da ɗan sumura kaɗan, suna da wani launi, amma ba bakake ba. Bani Ham ne, su ne bakake. To sai koma bai sai koma fari. Wal asa, da sandan shi ɗin nan da ya buga abin nan teku, wa tufan, kuma Allah ya musu ambaliyar ruwa. Kun ga ambaliyar ruwa fa aya ce ta Allah, aya ce ta Allah. Akwai wani shekara da naje an yi wata ambaliyar ruwa, wajen gari 20 suka nutse a ƙasar nan. Ko a wace jiha ne? An yi a Jigawa, an yi a Sokoto, an yi a Kebbi, ayo eh da Benue. Ayoyi ne na Allah, ayoyi ne na Allah. Wannan tufan da kuke gani aya ce ta Allah. Akwai abin da muke yi, Allah na so ya mai da hankalinmu. Kuma in tufanin nan ya zo, yana tafiya da rayuka da yawa, ya ɓata kayan gona, ya ɓata gidajen mutane, ya mai da mutane shekara 20 baya. Mu ji tsoron Allah. Wal jarad, Haka nan fari, ai ma mutane fari sun yi shuka, fari su zo su cinye, aya ce ta Allah. Wal qummal, da kwarkwata ko kwarkwata a dinga ambaliya. Kwanan nan aka ce an yi irin wannan a Faransa, kwarkwata ne ko kuɗin cizo, ko kuɗin cizo a farko, duk ci gaban su. Allah na iya jarraba mutane da shi. Wadda faɗa, da kwaɗi kuma, kwaɗi ko ina ambaliyar su. Waddam, koko duk ruwansu da an ɗebo sai ya zama ruwa ya yi ja. Wasu ne da kuma rashin abinci, rashin ruwa, wa naqsin min thamarat, da kuma karanci daga 'ya'yan itace. To ko da tsoro abinda muke ciki, wa huwa qadirun ala an yab'atha an yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Allah na iya raba ku, yana da raba ku ƙungiya ƙungiya ƙungiya, kuna ɗanɗana ma sashen ku sashe da tsananin sashe. Abinda muke ciki azaba ce ta Allah, wanda babu shakka arewa muna cikin wata azaba. Dan me? Mu ne muka yi laifin mu. Saboda haka mu yi sauri, mu yi gaggawa, mu yi tuba, mu yi istighfari. Mun ce tuba da istighfari shine mu bar yin laifin, mu bar yin laifin, mu yi nadama kuma cewa ba mun yi, sannan kuma mu ce nan gaba ba za mu sake ba. Wani laifi muka yi wa Allah gaba ɗaya da Allah ke azabta mu, ya mai da mu ƙungiyoyi ƙungiyoyi daban-daban, muna ɗanɗana wa juna tsananin juna? Na ɗaya ma rarrabuwan laifi ne. Allah ya hana rabuwa. Kawai ku rarrabu ma kawai, Allah bai son rarrabuwa. Ya ce ko kun rarrabu ko, to shi kenan zan ɗanɗana muku, kowane ku zai ɗanɗana azabar juna. Shi yasa muke kira a haɗu. Kiran da muke yi ba wai don wani garadi ba, a'a, Allah ne ya ce a yi. Kuma in Allah ya ce a yi, sai mu duba da iliminmu da basira da Allah ya ba ɗan adam, meye muka yi muka rarrabu, muka zama shiya, kowane da nashi ɓangare, kullum hisbin bima ladayhim farihun, kowane ɓangare yana alfahari da wani abu. Ba ma taimakon juna, sai faɗan juna, sai zagin juna, sai tsangwaman juna, sai makirce makirce. In kun san irin makirce makircen da 'yan uwa suke wa 'yan uwa a wannan ƙasa, makirci iri-iri. To shikenan sai Allah ya kawo mu irin halin da muke ciki. Wani sashe ya kashe wani sashe, wani sashe ya kidnap wani sashe, wani sashe ya jefa wani sashe ba ma ba mai. Gashi nan ba wanda ke kwanci hankali. Na gari bai cikin kwanciyar hankali, na daji bai cikin kwanciyar hankali, ba wani kwanciyar hankali. Mai kuɗi hankalin shi ba a kwance ba, mai talauci shi ma talaucin shi ma ya ishe shi. Sannan kuma kun sa abin da duka fi tsoro, har yanzu ba mu ga hanyar fita daga wannan kwatami ba. Domin mutane in su ga hanyar fita daga kwatami suna samun wani natsuwa. To ba ma hanya, ufuk can nesa, sai dai duhu. Na ɗaya mun ce rarrabuwa ne matsalanmu. Gashi na zo yana cewa don Allah wa atasimu bi hablillahi, wanda ya kamata ya kiran wa atasimun kuma shine ma zai fara zargi na, ya ce a'a, ka zo da wani sabon abu, inna hadha la shay'un ujab, sabon abu. Koko wani ya ce ba za ka iya ba, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Kai dai kawai kai, ma ala rasul illa balagh. Kai yunkurin haɗawan, kai roƙi haɗawan, in yayi yayi, amma Allah zai ganka ko ya ɗauki ranka ya san kana da niyyar yi. Saboda haka duka a cikin mu mu yi niyyar haɗa kanmu, mu yi niyyar haɗa kanmu. Amma mun ce mu haɗa kanmu, mun ce bi hablillahi jami'an. Hablillah, me hablillah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tajtami ummati ala dalala. Akwai wani abu in an faɗe shi kowa ya yarda da shi. To mu riƙe wannan abu, mu riƙe wannan abin da in an faɗe shi kowa ya yarda da shi, shine tsiranmu, domin son haɗin kai. Amma halin da muke ciki a yanzu, irin abin da aka tsara muna daki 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 daki, ba da ban taimakon Allah ba, to ko sautin nan da nake gaya muku an muna tsari ma ba za ku ji ba, sai dai kawai ku gan shi faram an muku tsari daki daki. Ƙasar Najeriya gaba ɗaya akwai yadda tura suke kallonta.
A cikin Najeriya ɗin kuma akwai yadda muke ganin juna, amma duk arewa ita ce tafi samun tsananin wannan. Maganan tattalin arzikin ƙasa an ban mu a baya, maganan ƙere-ƙere da ci gaba an ban mu a baya, maganan quota system ina ba mu cika maybe 25% ma namu ba. Za a iya kaga angulu da kan zabo. Eh, za ka ga angulu da kan zabo, kan zabo ne amma jikin menene? Angulu. Sai kai tsammani muna can, ba mu can ko ina, muna nan muna faɗa. Kuma malamanmu Allah ya musu rahama ya shirye da su, hankalinsu na can wurin abu mira. Annabi ya hana musu da jidali kan addini. Kawai ka faɗi naka ka yi, ganawa gayi, amma ba ruwanka da na sai ka tsaya ka tsangwami wani, ka yaƙi wani, ka kawo faɗa wanda yake wannan ma baka san wataƙila yana kare maka kai kanka wani tufan ba, yana kare maka wani ambaliya. Ku zo ku rusa. Kun ga Sardauna, wannan masallacin ba an ce sun je Kano Road mai ana zagi da jifa ko? Suka zo aka yi wannan masallaci. To su mutanen Kano Road lokacin, amma na san yanzu ba sa da wannan abu da suke jifan Sardauna, ba san cewa wani abu Sardauna ya kare musu ba, ko ba haka ba? Amma lokacin da suna rai suna ta zagin shi, sai da ya tafi sai muka zama marayu a ƙasar nan. So da yawa za ka yinka zagin abu kana abun nan ɗin shi, amma shi ne yake kare maka wani abu da baka sani ba. Saboda haka mu shirya kanmu, mu haɗa kanmu, mu bar duk abin da ke kawo rarrabuwa tsakaninmu, mu bar shi. Allah baya bukatan shi, domin abin da Allah ke buƙata i'tisam, wa haɗu, shine Allah ke so. Sannan kuma babin fasikanci, domin Allah ya ce za a radna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqa alaiha qawl fa dammarnaha tadmiran. Fisq, fasikanci, fasikanci, yadda fasikanci yake yaɗuwa. Amma kuma dai duk da haka zan gode wa mutanen Kaduna, yadda na gani mata sun ɗauki hijabi alal azahir. Ina gode ma mazaje ko da kuka nuna ma iyalinku da matanku cewa fa su saka hijabi. Allah ya muku albarka. Domin wannan abun, ya Allah ka ɗauke mu na bala'in da ke cikin wannan ƙasa.
Amin.
Fasikanci dole mu yaƙi da shi, domin da shi ne Allah ke halaka mutane. Qawmu Lut da liwaɗi aka halaka su. Sannan kasuwa, cuta, gish, yaudara, tozartar da amana, duka wannan su ma mu kula da su in muna son Allah ya muna rahma. Sannan uwa uba aqida, Allah baya son shirki. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shirk irin su bori, bin aljannu, da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alam tara ilal ladzina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat tagut. Kai imani ma wai wani na da ikon sihiri ya kashe wani, imanin ma kanshi matsala ne. To manyan malamai ne ma ake fama da su. Yu'minuna bil jibti, sihiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa aka ce yayi tahaddi, ya kalubalanci Quraish, fa in kana lakum kaidun fakidun, in kuna da kaidi kuma kaidi. Wani wuri Allah ce inna ma sana'u kaida sahir wa la yuflihu sahiru haythu. Sihiri kaidi ne, in kuna da kaidi kumun, domin kaidi ne, domin can kulle kulle ne. Amma mutum ya ɗauko bindiga ya halbe ka, wannan ba kaidi ba ne. Mutum ya ɗauko guba ya samu abinci ka ci, wannan ba kaidi ba ne. Kaidi shine ka je ka yanka wani kulle kulle da su dabaru da wasu abubuwa wai ka cuci mutum. Ba ka iya cutar mutum da komai. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah, istisna munqati. To ya muka bi muka lalace? Malamai ne ma suka ga sunan suna nan da shirki. Allah shirya da mu. To saboda haka Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa ka kawo musu mare-mare, ka kawo gonaki, ka kawo wani ɓangaren sama ya faɗo, ko ka je sama ka ɗauko muna littafi na qara'uhu, muna bujujjuya shi muna karantawa. Ayat hissiya ake karanta, ayat hissiya. Shi kuma Allah yana nufin ayat ma'nawiyya. A ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha mithliha. Allah ya shafi irin wayannan domin na dama ba su yadda ba. Aya ne ku tsaya ku yi tadabburi, ku yi tunani. Saboda ka annabi an mun ba Musa wayannan, fas'al ya Muhammad bani Isra'il, ka je ka tambayi bani Isra'il an su'ali taqrir al mushrikin ala sidqika aw qulna lahu ay li Musa fi qira'ati bi lafz al madi, wato an ce nan da lafzin madi, ay fas'al fir'auna bani Isra'il, fasa'ala fir'auna bani Isra'il, wato fir'auna ne ya tambayi bani Isra'il iz ja'ahum, lokacin da Musa ya zo musu, fa qala lahu fir'aun, fir'aun ya ce mishi inni la azunnuka ya Musa masura, ya kai Musa, ni da fir'auna ya zo, da Musa ya zo ma fir'auna ya nuna mishi asa, ya nuna mishi yad, sai ya ce ni inni la azunnuka ya Musa masura, kai Musa ne ina zamanin mutum da aka sihirce, makhdu'an, wanda aka yaudare shi, maghluman ala aqlika, kuma an jaye ka hankalinka, wannan abin da kake sihiri ne, wala na'tiyannaka bi sihirin mithlihi, kai ma za mu zo maka da sihiri irin wannan sihirin da kake yi. Saboda haka Fir'aun da Musa ya zo ya ce an wa rajulun mashur, an maka sihiri ne kake yin wannan abubuwa, to za mu zo maka da sihiri irin naka na Musa, sihirin na yaudarar mutum ne a mai walawala da ido, ko a hakika da gaske faru, sanda ta koma maciji, sandar ta koma maciji ko bata koma ba da gaske ko hakikatan, hannun shi ya koma fari ko bai koma ba hakikatan, ko ba ganin ido ba. To Fir'auna ya ce Musa za mu zo ma da irin shi na hakika, za mu zo ma da irin shi na me? Ba na sihiri ba, irin shi za mu zo maka da shi irin na hakika. Kuma ya ce wa ba'ath fil madaini hashirin ya tuka bi kulli sahirin alim. A aika shine kaman babban duniyan nan ba mai mulki kaman Fir'auna a duniya. Yau kaman wa za a kwatanta shi da? Da America ko? Eh to a ma'anawiya wa'anda ay duribat alaihim dhillatu wal maskana, ba su da wani ƙarfi, ƙarfin mutane ne. Kaman president na America ne yana neman wani ƙwararren mutum, America na neman shi, kun san ko nauyin shi zinari za a saya? Ba su da kuɗin? Ba su da embassy duka ko ina suna neman mutum yanzu za a same shi. To haka Fir'auna ya ce a watsa cikin duniya a zo mishi da mafi ƙwararren mai sihiri wanda ya iya sihiri na gaske, ba na matsafi ba, ba khayal ba na wasa, a'a, a kawo sihiri na gaske, ya ce a zo mishi da shi. Shikenan aka zo da wayannan sahara, wayannan sahara da suka zo suka jefa kayan sihirinsu, Musa ya sake jefa sanda, sandan ta cinye wayannan igiyoyin. Mutanen suka gane kai wancan ba sihiri ba ne. Su kuma abinda suka iya bayan an tara duka ilimin duk ɗan adam, duka kafurai tare da duk abinda suke yi, kusan kafurai ne suke taimakawa juna ko wallazina kafaru ba'duhum awliya me ba'd ko, duk irin taron da aka yi ba irin sihirin da suka zo sai sihirin yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, shine suka iya yi. Wai yau sai ka samu malamin addinin musulunci yayi tsammanin akwai mai iya yin sihiri irin na gaske. Ai akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Allah shirya da mu. Saboda haka Musa an mai sihiri ne? La, Fir'auna ne ya ce ni la azunnuka, har shi ma zato yake yi alal yaqin. To nan ma haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bai tabbata ba, riwaya ce munfarida, ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, sahabi Aisha ne aka jingina shi zuwa gare ta daga Ali Urwa a cikin Bukhari da Muslim, mutum ɗaya a Madina, kuma mutanen sanadin Malik bin Anas ne. Yau da aima Annabi sihiri ya zo yana zuwa, matan shi bai sani ya zo ba, ya yi abu bai san ya yi ba. Waye ya kamata farko, wanda malaman duniya ya kamata farko su san an yi mishi haka? Malaman Madina ko? Kuma zai zama ɓoye? To amma Malik ya ƙirwaito wannan hadisi. Sai Sufyan ibn Uyayna, malamin Makka, shi ma daga Jurayj. Jurayj daga wurin shi ya ce awwal ma sami'u min Jurayj, awwal ma sami'na, duk wannan zamanin ba su taɓa ji ba. Saboda haka bai halatta ku ce an yi ma Annabi sihiri, domin wannan hadisin ya yi karo da aya, gundarun aya, wallahu ya'asimuka minan, kuma Allah ya ce fa in kana lakum kaidun fakidun. In kun yadda an mai sihiri, ashe kaidin mushrikai ya same shi, ashe aya an karya ta, ko ba haka ba? Kawai wani ya zo ya ce a'a, wata ƙungiya tana cewa haka, a'a, mu gaskiya muke bi, ahlus sunna wal jama'a su ne ahlul haqq, ahlul haqq masu bin gaskiya, duk inda ta bayyana su me su bi ta. Allah shirya da mu.
Bismillahi rahmani rahim. Hande en nattay dow habaru senaago. Faslun, sendere, fi ɗaharati, dow senaago. Adɗaharatu, ko wiyata senaago, hiya nazafatu, kanjum woni wo'ina ɓandu muɗum, wo'ina limse muɗum. Wa hiya izalatu najasati, kanjum woni sottinki coɓe to ɓandu muɗum, sottina coɓe to limse muɗum. Bima'in, e ndiyam ceniɗam. Wa hiya wajibun, kuma ɗum laatake dole to maaɗa. Kitaban, nder deftere Alqur'ana e waddi habaru senaago. Wa sunnatan, nder sunna lilaaɗo e waddi habaru senaago. Wa ijma'an, non bo mobgal modiɓɓe. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiiɗo wi, inna Allaha yuhibbu tawwabina, ceniiɗo e ɗon yiɗi tuubayɓe daga aybe maɓɓe. Wa yuhibbul mutadahhirina, e mo ɗon yiɗi senotooɓe. Allah laami ɓeydi, wa siyabaka fatahhir, limse maaɗa ceninaaɗe. Wa in kuntum junuban, ceniiɗo ɗawti wiigi to on laatake on ngoodi coɓe mawɗe, faɗɗahharu, loote, loota ɓandu muɗum daga hoore ko toye, loota ɓandu muɗum. Qala alayhi salatu wassalamu, lilaaɗo wi, miftahu salati adduhur, maɓɓitirgel julde kangel woni senaago. To neɗɗo senaaki, to ko yehi juuli ma julde muɗum nde waɗaayi. Senina ɓandu maaɗa, senina limse maaɗa, senina to njuulata. Ta woori gootum nder majjum, ko a waalay julde, a nyallay julde, seniiɗo jaɓata julde maaɗa. Gillilaaɗo wi, la tuqbalu salatu bi gayri ɗahur. In jaɓata julde ko moye neɗɗo na dow senaago. Addaharatu, lilaaɗo ɗawti wiki, addaharatu shaɗarul iman, ay senaaki reeta nuɗɗinki. Wa qala rahimahullahu ta'ala, addaharatu kismani, senaaki ki sendake cende ɗiɗi. Daharatul hadasi, senaago dow coɓe ko wurtoyi e ɓandu maaɗa. Wa daharatul khabasi, e senaago coɓe ko wurtoyi to ɓandu goɗɗo ɗum memma, ko sukayle selluma, ko njaaɓa cuule goɗɗo, ko e moytan maaɗe, kanjum woni khabas. Ko wurtoyi to ɓandu goɗɗo ɗum memuma. Ko wurtoyi to ɓandu maaɗa bano calbe, bano cille, kanjum woni hadas. Wala yasihu jami'u illa bil ma'i ɗahir. To ɗum fu ɗum dagatako en loota ɗum e ko ɗume sey e ndiyam ceniɗam. Almuɗahiri, ceninayɗam. Wa huwa allazi lam yatagayyar lawnuhu, ndiyam laatiɗam rarki majjan waylitaaki.
Aw ɗa'amuhu, ko meeɗuki majjam, aw ra'ihatu, ko lumngol majjam. Ɗam luuɓata, nonnon ɗam haaɗa, nonnon, non no ɗam woni, no ceniiɗo tagiri ɗam, non ɗam woni. Bima yufariquhu galiban, dow ko sendata ɗam e senaaki majjam calorɗum. Kazzayti, bano nebbam, wassamni, e nebbam na'i tamiiɗam, to ɗam waɗaama nder ndiyam, to ndiyam ɗahan, en senortaako e majjam. Waddasami, e to en jongi te'u, ɗan ɗon ndiyam kanjam woni dasam. Kullihi, fuu majjum, wal wasahi, e tuundi baali. Tuundi baali, anndi mbaala e ɗo woodi tuundi, to nga natti ndiyam, to nga lootake nder ndiyam, ndiyam ɗam waɗi tuundi iri ndi mbaala, to en senortaako e majjam. Wal wasahi, e iri ko ndiye tuundi, wa nahwi fi, e ko nandi e majjum. Sey modibbo wi wala ba'sa bitturabi, wala aybe dow leydi mboɗeeri, wala aybe dow leydi ɓaleeri ko ndaneeri to ndi wayliti ndiyam. Wal hama'i, ko yomteendi. A nyeɗa ndiyam a nana iɗan ɗon waɗa bano yomteendi, to leydi ndin woni nohon wala aybe. Wasabahati, e lamɗam. Wal ajuri, e leydi mboɗeeri. Yaani ko modibbo yiɗi hollita en anna ɗaharata, senaago, qismaat ɗum sendake ɗiɗi. Ɗaharatul hadasi allati tahsulu bil wudu'i, en heɓa ɗum e nangarɗam, wal gusuli, e lootaaki, wa bit tayammumi, e taamaago. To sarde waɗi sey jaango mi ummo to darimi. Allah laamiiɗo heɓtina en no ngarten diina. Allah walla modibbo meɗen rena en fuu e makko. Assalamu aleykum.
Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.